Ƙungiyar masu kiwon shanu ta ƙasa Miyetti Allah sun ƙaddamar da zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyoyin reshen jihar Kano. A cikin waɗanda aka zaɓa sun haɗar da Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya a matsayin shugaba da Alhaji Sulaiman a matsayin sakatare da Alhaji Jibril Muhammad wanda aka zaɓa a matsayin ma'ajin ƙungiyar. A yayin gudanar da taron, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kwamishinan ayyuka na musamman ya wakilta, ya shaida irin ayyuka da gudunmawar da ƙungiyar take yi domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan Fulani da makiyaya da ke faɗin ƙasar nan. Yayin da kwamishinan ya ce gwamnatin Kano a shirye take wajen ba da goyon bayanta ga ƙungiyar duba da irin gudunmawar da take bayarwa wajen zaman lafiya a faɗin ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa ya jinjina wa gwamnatin Kano da irin goyon bayanta da haɗin kanta ga ƙungiyar. A nashi jawabin, zaɓaɓɓen shugaban Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya ya yi alƙawarin yin aiki domin kawo ci gaban ƙungiyar da yin kira ga sauran mambobin don su mara masa baya.
Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya samu wakilcin mai girma kwamishinan ayyuka na musamman, manyan baƙi, shugabanninmu na ƙasa da masu girma ɗaukacin mahalarta, abokan tafiyata wanda Allah ya ƙaddara aka zaɓe mu tare. A yau na tsaya a gabanku cike da alfahari da godiya a yayin da muke bikin wannan gagarumin taro na ƙaddamar da sabbin shugabannin ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, wato MACBAN, reshen jihar Kano. Wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci ba wai ga ƙungiyar mu kaɗai ba, har ma ga al'ummar makiyaya baki ɗaya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Zan fara da miƙa godiya ta mai tarin yawa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, da kuma mai girma mataimakin gwamna, wato Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, goyon bayan da kuka baiwa al'ummar makiyaya da sadaukarwar ku wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban jihar Kano abin yabo ne ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode ƙwarai da wannan dandamali da kuka bamu don gudanar da wannan muhimmin al'amari a yau, wato a Coronation Hall da ke gidan gwamnati. Jagorancin ku yana ba mu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma muna tabbatar muku da cewa za mu yi aiki tare don tallafawa wato a hangen nesan ku na jihar Kano. Ina kuma miƙa godiya mai zurfi ga shugabanninmu na ƙasa da suka zo daga Abuja don ƙaddamar da mu a yau. Mun yi matuƙar farin ciki da kasancewar shugabanmu na ƙasa na MACBAN da ya samu dama ya halarci wannan babban taro, wato Alhaji Baba Usman Ngelzarma, da kuma sakataren ƙasa Alhaji Bello Usman Gotomo, shugabar mata ta ƙasa baki ɗaya, uwa kaka Hajiya Aisha Muhammad Taroni, sai sakataren tsare-tsare na ƙasa Alhaji Haruna, da mataimakiyar shugaban mata ta ƙasa Hajiya Hadiza da Ardon Binji. Kasancewar ku a nan ya tabbatar da muhimmancin wannan taro na rantsarwa, ko in ce na ƙaddamarwa, da haɗin kan da ke tsakaninmu a matsayin ƙungiya. Haka kuma ina godiya ga kasancewar kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman, wanda shine ya wakilci gwamnan jihar Kano, wato Honorable Shu'aibu Yan Medi, da shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na jiha Alhaji Ayuba Tudun Wadan Ɗan Kadai, sai kuma SSA Nomadic Alhaji Sani Yalo, da mai ba wa gwamna wato shawara kan ilimin, mai ba gwamna shawara kan 'ya'yan makiyaya Alhaji Sani Yalo kenan, bisa halartar wannan taro da goyon bayan da suke baiwa ci gaban al'ummar makiyaya a jihar Kano. Mun gode ƙwarai da ƙudurinku wajen ci gaban al'ummarmu. Ina kuma godiya ga Malam Rabo Abubakar, mataimakin daraktan ƙasa na International Human Rights Commission Relief Fund Trust, IHRC RRFT, reshen Nigeria, da kasancewarsa tare da mu. Mun yaba da irin goyon baya da kuka nuna a koyaushe ga al'amarinmu na makiyaya, matsalolin da ake samu da kuke shiga ciki, kuke kai komo ake kwato haƙƙin 'yan uwan makiyaya a ƙananan hukumomi daban-daban da ma cikin jihar Kano baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da halartar ku.
Ba zan manta da miƙa godiya ba ga wakilai daga ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano da suka zo daga wurare daban-daban don kasancewa tare da mu a wannan muhimmin taro. Halartar ku a yau ya nuna ƙarfin ƙungiyarmu da kuma ƙudurin mambobinmu don walwala da ci gaban al'ummarmu a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Kuma muna gode muku, musamman ƙananan hukumomi 37 da suka yi tsayin daka suka ce sai wannan tafiya tamu, sai mu, kuma suka zaɓe mu. To har dai su ma sauran ƙananan hukumomi guda bakwai ɗin da ba su zaɓe mu ba, muna yi musu godiya, kuma insha Allah su taho mu tafi tare baki ɗaya domin ci gaban a makiyayan jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya. A matsayina na sabon zaɓaɓɓen shugaban MACBAN reshen jihar Kano, ina mai mika godiya ga dukkan mahalarta da wakilai bisa amincewa da kuka yi da ni da sabbin shugabannin da aka zaɓa tare da ni. Mun yi matuƙar samun ɗaukaka da wannan amincewar taku, kuma muna tabbatar muku da cewa za mu yi aiki ba dare ba rana don inganta walwala da ci gaban makiyaya a jihar Kano. Za mu ci gaba da ƙarfafa haɗin kai tsakanin mambobinmu, inganta zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma, da kuma kare haƙƙoƙin al'ummarmu tare da goyon bayan shugabanninmu na ƙasa da dukkan masu ruwa da tsaki da ke a nan yau a zaune tare da mu. Za mu ƙara ƙarfafa ƙungiyarmu kuma mu tabbatar da cewa muradin mambobinmu sun isa duk matakan gwamnati da ma duniya baki ɗaya, insha Allahu. Ƙarshe ina sake miƙa godiya ta mai zurfi mai ƙarfi ga mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa, wato Comrade Aminu Abdulsalam, Honorable Commissioner Ayyuka na musamman Honorable Yan Medi, wakilan ƙasa, wakilan ƙananan hukumomi da dukkan manyan baƙi da suka halarci wannan taro don tabbatar da nasarar wannan gagarumin al'amari. Tare insha Allahu za mu cimma manyan abubuwa ga al'ummarmu kuma mu ci gaba da ɗaga darajar makiyaya a faɗin jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Mun gode, Allah albarkace mu baki ɗaya kuma ya kamu ya riko da hannayenmu, kar ya bar mu da wayenmu. Mun gode, mun gode, mun gode.